Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Zulkifili Lawal.
Daga wane gari ko kuma daga wane unguwa?
Eh, daga Maraban Jos, Local Government Igabi. Insha Allah.
Za ka yi faɗa masu kallon mu dalilin zuwanka wannan wuri?
To alhamdulillah, duk mutumin da kika gani ya halarci wannan wurin mutum ne masoyin manzan Allah. Saboda yau rana ce ta farin ciki da murna da yafiya da kyauta da wasu abubuwa na rayuwa. Kasantuwar wannan shine 12 ga wata na samuwar Annabi Muhammadu. To duk ɗa namiji koko duk musulmi ya kamata ya farin ciki da wannan rana. Wannan dalili ne yasa in kika zagaya ko ina za ki ga al'umma ga su nan daban-daban da ƙasashe da garuruwa daban-daban sun halarci wannan taro na Maulidi. Insha Allah.
Shin akwai tsaraba wanda ka riƙo musamman ga al'umma domin wannan rana?
To alhamdulillah, babban tsaraba dai shine da zan gaya ma mutane mu ƙara shauƙi da soyayya na manzan Allah. Saboda a wannan rayuwa ba abin da ya fi ƙaunar manzan Allah. Duk wata tsaraba da za a taho a bani ni bai wuce ka gaya min annabi ba. Duniya ba ni da abin da na fi so illa ka gaya min Annabi Muhammadu. To wannan shine tsaraba kawai da zan gaya ma 'yan uwana musulmi, mu ƙara riƙo, mu ƙara shauƙi da soyayyar ma'aiki. Insha Allah.
Wa kake so a gaisar maka?
To alhamdulillah, da farko dai ina so a gaitar min da dukkanin masoyin Annabi Muhammadu. A gaya musu ina murna, ina taya su murna da zagayowar wannan rana da wannan wata da muka tsinci kanmu. Shine saƙon gaisuwa na gaskiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amma mun gode, Allah ya saka muku kuma da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara kusanci da manzan Allah.
Amin. Za mu so mu san sunanka.
Sunana Bashar Zakiru.
Daga wane gari ko daga wane unguwa?
Daga Kangimu Dam.
A cikin garin Kaduna yake ko a waje ne?
A cikin garin Kaduna.
Shin za ka yi faɗa ma masu kallon mu dalilin zuwanka wannan ran wuri?
Eh, abin da zan faɗa ma masu kallon mu dalili na zuwa wannan guri saboda mu nuna farin ciki da haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya tsinci kanshi a wannan fanni na soyayya na Annabi Muhammadu, to ya gode wa Allah sarki. Allah ya so shi har ya ji shi na son shi har ya so ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abu da zan ƙara jayo hankalin mutane, yan uwa musulmai da kiristoci gaba kiɗa, kiristoci su ƙoƙari, musulmai ba batun faɗa. Yawwa, idan kirista da musulmi aka haɗu to bai kamata a cacin baki ba har a yi faɗa. Wannan ba umarni ba ne na Ubangiji da kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka umarce mu a kai shine mu damƙe junanmu, kuma sannan mu dinga zumunci, kar mu ware ko da ƙwayan zarra. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce don me yanke zumunci to ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka ni ina son Annabi Muhammadu sosai da gaske kuwa.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Muhammadu Hadi.
Daga wane unguwa ko daga wane gari?
Daga Maraban Jos, Kaduna State.
Za ka yi faɗa mana dalilin zuwanka wannan wuri?
Eh, na zo ne taya murnar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dukkan musulmi masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan rana ce babba wadda ya kamata ya farin ciki, ya nuna farin cikinsa fiye da komai ma. Saboda Annabi Muhammadu dai dan shi aka yi duniyar da lahirar, aljanna, komai, duk yancin da muka samu da lafiyan ma da muke yi da alfarma annabin ne. Kamar kuma yadda ya roƙan mana wajen Ubangiji yana ta kiran ummati ummati, ya kamata a ce dukkan musulmin duniya ma wannan rana ya kasance ranar farin ciki ne, ranar murna ne, ranar da ba wani baƙin ciki da wani damuwa da ya kamata a nuna. Inda son samu ne ma 'yan kasuwanmu su kulle su fito su nuna murna, rana ɗaya ce. Amma wata ne da aka haifi ma'aiki, ya kamata gaba ɗaya a cikin ma mu sauƙaƙa wa junanmu in muna kasuwanci, da kasance muna rangwanta saboda girman wannan watan da aka haifi Annabi Muhammadu, saboda arzikinsa muke ci, dukkan abin da muka samu da kuma abin da muke yi duk arzikinsa ne gaba ɗaya.
Mun gode. Shin wa kake so a gaisar maka?
Eh, a gaida mani dukkan 'yan uwana masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan ban da waɗanda suka fiye mun su, su ne soyayyar su har a lahira in muka tashi muna tare. Dan uwa na jini wani mata a duniya kana rabuwa da shi, amma masoya Annabi Muhammadu ko da ka tashi za ku je har gaban Annabi Muhammadu ne. To ban da masoyin da ya wuce wannan gaskiya.
A gaida mana dukkan masoya Annabi Muhammadu, ina gaishe su, ina mana barka da shigowa wannan wata.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ba matsala insha Allah, Allah ƙara mana soyayyar ma'aiki.
Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shin za ki faɗa mana dalilin zuwanki wannan wuri?
A gaskiya na zo wajen nan ne domin farin cikin zagayowar shekara. Har Allah ya nuna mana wannan lokaci muka samu da dama muka zo, gaskiya mun gode wa Allah, muna farin ciki sosai.
Shin akwai tsaraba wanda kika riko musamman domin wannan rana?
Eh, gaskiya na zo da tsaraba saboda na ga mutane da yawa kuma na yi farin ciki, musamman da na kalli wuraren da yawa, mutane suna da yawa sosai.
Wa kike so a gaisar miki?
Gaskiya ina gaida yan uwa da abokan arziki.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu san sunanki.
Habiba.
Daga wani unguwa ko daga wani gari?
Eh, daga Hayi.
Okay. Za ki iya kwatanta irin farin cikin da kike ciki a wannan rana?
Eh to, ina farin ciki sosai yadda ya kamata. Ina gani Allah ya maimaita mana kalan wannan farin ciki da muke ciki. Allah ya maimaita mana.
Wa kike so a gaisar miki?
So ina so a gaishe da kowa da kowa. Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Mun gode.
To mu ma mun gode.